To lallai gidan nan ba mu kaɗai ba ne a ciki, akwai wasu.
Yau dandaka zan ma.
Yanzu kuma idan su mama suka dawo, me zan ce musu?
Na taɓa guduwa na bar gida akan soyayya.
Barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe.
Wallahi zan iya kwana ina dukanka.
Burina bai wuce na ganni tare da masoyina ba, Bilal. Gashi abin takaici yanzu baya tare da ni.
Yallaɓai, ƙarya take yi, ni kawunta ne. Ƙanin mahaifinta ne ni.
Kin san mahaukaci yana da wuyar fahimta.
Na ce waye ne? Ba kwa jinya ne?
Na gaya miki ba ni na kashe birin nan ba. Bai ma buri mini da zan kashe shi dan Allah.
Da za ki bani dama, da na zama idanuwanki domin hana hawayenki zuba.
Ko da yaushe idona da zuciyata suna biɗar ka.
Da za ki bani dama, da na zama ƙafafunki domin hana kanki tafiya, ballantana ma ki gaji.
Sanin kanka ne, ba na gajiya da kallon ka. Ni na san cewa Allah ya halitto ni domin na zama baiwarka.
Allah wadaran naka ya lalace.
Ba na son gani, ni ina ruwana da shi.
Zan ɓalla ƙofar nan na shigo fa.
Zan kashe kaina.
A a a, ni ba wannan ne ya kawo ni ba.
Wallahi zan maka ihun ɓarawo.
Idan har kika ga na fita na bar cikin gidan nan, to na biya buƙatar da ta kawo ni cikin wannan gida ne.
Ka buɗe mun ƙofa mana. Ƙofa wa ya fito ni gaba da gaba da shi mana.
Ki kashe ni. Dan Allah. Ki kashe ni na huta. Dama ban cancanci rayuwa ba. Dan Allah ya ƙarasa ni.
Ina dalili wai? Sai kai ta bibiya ta, kai ta bibiya ta, ya kake so ne maka? Duk inda nake kana bibiya ta, ban san me dalilin bibiyar nan da kake mini ba.
Kin fi ni sanin abin da nake so in yi miki. Kina karɓar cin hanci da rashawa. Kina yin abin da bai kamata ba. Karɓar cin hanci da rashawa da kike yi, wannan shine dalilin da yasa nake bibiyar ki.
Ai cin hanci da rashawa da nake karɓa, ai siyasa ce, kuma gwamnati ce. Kar kai tunanin ko dan kana cikin gwamnati yanzu kake tunanin ko zan ji tsoron ka, ba wannan ba ne ba. Duk abin da wani ɗan gwamnati yake tunani, ɗan siyasa, harka ce fa ta kotu. An rinka ɗaga shari'a kenan, wannan alƙalin ya zo a ɗaga, wannan alƙalin ya zo, daga haka har shari'a ta lalace, kuma ka sauka daga kan karagar da kake, mu ci gaba daga yadda muka tsaya.
Wannan shine dalilin da yasa na ce ki zo nan. Saboda ina so wannan cika bakin da kike yi daga yau ya ƙare. Ba za ki ƙara yin shi a wani guri ba, balle hakki tunanin cewa kin isa.
To me ka isa kai mini? Cika baki? Ka isa kai min wani abu ne? Idan ka isa kai min wani abu, bismillah.
Mene san miki?
Eh.
Abin da zan iya yi shine daga yau zan sa bakin ki ya shiru. Ba za ki sake abin nan ba.
Menene dalilin da ya sa ka wannan wurin? Ka san na fi ƙarfin wannan wurin da ka kawo ni. A matsayina na minista Abubakar, na mallaki abubuwa da dama.
A tsawon shekara 8 da na yi ina minista. Don haka ka yi kuskure kawo ni wannan wurin da kai.
Wannan shine dalilin da yasa na sa aka ɗauko ka aka kawo ka gurin.
Ka san na mallaki kuɗaɗe masu nauyi. Na mallaki gidaje a ƙasashe daban-daban da kuma kamfaninnika wanda zan iya yaƙa kowane ne barantana mutum irinka.
Kamar wannan kenan, da wannan, da wannan, da wannan.
Eh, me ya haka to?
Ka riƙe isarka da matsayinka. Saboda daga yanzu zan kawo ƙarshen tarihinka.
Me kake nufi?
Wannan dukiya da kadarori da kake alfahari da su ba naka ba ne. Kuma daga yau ka ɗauka cewa sun zama ba naka ba, sun dawo hannun masu su, wato talakawan ƙasar nan kenan. Ka riƙe matsayinka da kuma ji da kai da kake, domin daga yau zan kawo ƙarshen tarihinka.
Ramadan, lafiya? Lafiya? Ya za ka ce ba kuma duk jikinka gashi nan da faɗa kuka yi ne?
Wanda makarantar ne ya zaro mu hoton jarumina ya yaga mu.
Ya zaro maka hoton jarumin ka ya yaga maka? La ilaha illallah. Sai aka yaya kuma?
Shi ne wai headmaster ya kore ni daga makaranta.
Ya kore ka daga makaranta? Yana zaton cewa baka da galihu ne ko kuma kaka? To ka bar ni da shi, kaji? Bari. Bari zan je a same shi har makaranta. Kai, ba ma zan je makaranta a same shi ba. Zan canza maka makaranta, kaji? Zan sa maka makaranta da ta nan kuɗi da komai. Daga yau ka daina zuwa wannan makarantar, kaji? Share hawayenka. Unguwa, kaji? Maza ɗauki jakarka ka tafi. Kar ka ƙara yin kuka, kaji? Eh? Haba. Kai. Bashir, ya abin yake ne? Ina son ka bani cikakken sahihin labarin abin da ya faru da Ramadan ɗana.
Wallahi sakamakon faɗa da suka yi da yaron da ya yaga masa hoto a makaranta, to shine headmaster ya kore shi kuma ya ce yana son ganin ki.
Ni? Ni yake son gani? Ramadan ɗana, yau na ganka cikin ba kamar yadda na saba ganin ka ba. Ba walwala, ba wani farin ciki a cikin tare da kai. Me ke faruwa ne haka? Ya na ganka ya matsi ɗa. Na guda.
Tsawon wani lokaci zan ɗauka kenan ban ga mutumin nan ba?
Na sani. Tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Ali Nuhu kake nufi.
Har gift na siya masa domin na samu da kansa na basa. Na san kowa banza ya saka na cikin jerin masoyansa. Sai gashi kuma bai zo ba. Ina ga sun yi haka ne kawai don a sai fim ɗinsu.
Kar ka damu in dai haka ne, kaji? Duk inda Ali Nuhu yake, in Allah ya yarda, zan sa ƴan uwa da abokan arziki a duk inda yake su nemo adres ɗinsa a kawo mana in baka kaje ka kai masa gift ɗin da hannunka, insha Allah.
A'a Mummy, baya fa an yi haka aka samu akasi.
To ka ce a baya aka yi haka, baya ka ce, ai yanzu muke magana ko? Zan nemo maka da Allah da Annabi, bana son ganin ka cikin wannan hali, kaji? Yawwa, yawwa, to smile for me.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina yini, Hajiya?
Lafiya, na gajiya.
Dama baƙi ne mu. Mun zo kawo amarya, shi ne na ce bari in ɗan shigo da Allah a ba mu ruwan sha.
Sai ruwa? Ɗan nan. A waje ma kika ce kina son ruwa, ai a baki da zai kake zuwa cikin gida. Ramadan, je ka cikin kicin ka ɗan wa baƙuwa ruwa ko?
Haba, haba mu. Haba mu.
Kaga, in ba za ka je ba, bari in je. Ina a gida ma kika a waje kika tambayi ba a ba ki barantana gida.
Yanzu me kaka gidanmu?
Gani ne ba na ɗaukar waya, shi yasa ni kuma na kasa jin.
Amma kin san dai ba mi da ke za ki dinga biyo ni gida ba ko?
Ni ma mun yi da kai cewa za ka ƙaurace min ba za ka daina zuwa gidan. Eh? Mun yi da kai? Ba mu yi haka da kai ba. So shi
Kin ga, yanzu abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki tashi ki tafi gidanku.
Ba inda zan tafi. Saboda me yasa? Saboda ba yanda za a ce ba za ka kira ni ba, idan na kira ka ba za ka ɗauka ba, sannan ka daina zuwa gidanku.
To ki yi a hankali mana kar ta ji ki.
Ai na fi son ma ta ji. Na ma fi son ta ji, ta san halin da ake ciki. Kai me yasa kake min haka? Shekaran mu nawa tare? Eh, ka kasa ka.
Me ke faruwa ne?
Ba komai. Dama wasu caye ya taɓa gani na a wata unguwa kamar ya sani, sai na ce in yi ci.
A Da zan aje miki ɗauko miki glass ma na gani.
Ya ma zan yi. A'a, na gode Hajiya.
Har za ki tafi?
Eh, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Zan je in yi wani abu na waje.
Za ka ce ka ɗan na abinci? It's okay.
Maryam. Amma ya za ki haka? Me yasa za ki haka? Me zai kawo ki nan gida?
Ban taɓa sanin cewa ba ka son iyayenka su san da ni ba. Ban taɓa sanin cewa ba ka son mahaifiyarka ta san da zamana ba. Da na san ba ka son ta san da zamana da ban zo ba.
Kin ga,
In fact ma ni ba wannan ba. Kana cewa in saukar da muryata don kar ta san da ni. Ka san yadda na ji?
tsaya, za ki ji ki san me nake so da ke. Ya kamata a ce Hajiya ta san lokacin da zan sanar da ke a gida, amma ba wannan lokacin ba. Yanzu bai yayi kusa kusa.
Kusa kusa. Sai sanda ta je ta aura maka wata? Ƙurarren lokaci? Sannan a lokacin za ta san da soyayya ta da kai ka manta fa ba kai kai kanka ba fa. Ba kai kake da kanka ba.
Maryam.
Mahaifiyarka ce.
Maryam, ina da tabbacin yaƙinin mahaifiyata ba ta taɓa aura min wanda ba na so ba. Ina da tabbacin haka a kanta.
Na yadda. Tabbas akwai so. Kuma akwai soyayya. Sannan har da ƙauna.
Tun zo mijinki ya kai gida?
Amma masoyi na ƙwarai ne kaɗai zai iya mallaka maka zuciya.
Wata duk abin da nake nuna miki ba ki fahimce ni ba ko? Har yanzu kina tantama da cewa ina son ki ko ba na son ki. Me yasa ki raba hankalinki? Kinga, yanzu mijin kai ki gida.
Kar ka manta, ba kai ka kawo ni gidan nan ba, ko kai ka kawo ni? Da ƙafafuna na zo ko? Kuma ina da motata kamar yadda kake tunƙaho kana da taka. Ka bar ni, zan mai da kai kaina gida.
Maryam, ba wai na daina son ki ba ne. Amma ya kamata ki gane cewa tunda na nuna miki cewa ina da wasu abubuwa a gabana, ya kamata ki gane hakan ko?
Wani abubuwa ne ka sa a gabanka da suka fiye maka muhimmanci fiye da soyayya ta da kai? Babu. Wani abu ne da har sai ka kau da shi sannan za mu iya soyayya? Ka gaya min shi mana. Amma saboda Allah da Annabi, so nawa ne maka text messages? So nawa ne maka emails? Ka duba fa ka gani. Duba! Wannan tarin messages ɗin da nake maka ne, duba fa ka gani, duba. Ka gani? Ka gani? Amma baka taɓa replying ɗina ko so ɗaya ba. Balle har in ka ga miss call ɗina ka kira ni a waya.
To sai me? Da kike wannan magana sai me? Ko kuma kina tunanin cewa ke kaɗai kike so na ne, ni ba na son ki? Me yasa kike irin wannan tunanin ne? Me yasa ku mata kullum kun fi son mutum ya baku lokacin shi bayan kun san kuma ba haka ba ne? Idan yau na zo ce miki zan baki lokaci na, na miki ƙarya. Ba yanda za a ce ban da wani lokaci in ba na soyayya ba, na miki ƙarya. Ke kanki akwai lokacin da ki nemi kanki, ki nemi lokacin kanki kuma ki rasa, bare ni. Ya kamata ki gane wannan magana.
Wannan dalilin shi yasa kake ɗaga min murya a cikin mutane?
Kinga, shikenan. Yanzu ya wuce, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Amma yana so ya ƙara min uzuri na ɗan wasu lokutan kaɗan. Kuma ba zan sake ɗaga miki murya ba ko ina ne. Kin ji?
Ka fi kowa sanin cewa kai ne farin ciki na. Kai ne wanda ya ɓare zuciyata, ya dasa min soyayya a cikin zuciyata. Sai da na haɗu da kai sannan na san daɗin soyayya. Amma kwata-kwata yanzu kana nuna cewa ni ba ma a gabanka nake ba. Ko ka fara gajiya da ni ne? Ko kuma ka daina sona ne?
Ya na ganki haka? Kina kwance ɗaki ke kaɗai kina ta kuka. Ba komai amma kike ɗaki kike ta kuka ke kaɗai. Me yasa baki nemi magani kin sha ba? Kina ta faman kuka ke kaɗai a ɗaki. To ko ma me ke damun ki? Ya kamata ki yi ƙoƙari ki ɓoye damuwar da ke fuskar ki. Ki tashi ki je, babanki ya dawo yana kiran ki.
Baby na kenan.
Yes, Papa.
I hope your day is fine.
Yes, Papa. Alhamdulillah.
Kin san abin da ya sa na kira ki?
Sai ka faɗa, Papa.
Ah, akwai ɗan wajen abokina Alhaji Kabiru.
Gaskiya ni ba na son shi, Papa.
Kya bari da yake ji me za a gaya miki.
To, shi ma dai ba cewa yana son ta ba. Ba cewa yana son ki ba. Yanzu kin manta abokina amini na Alhaji Kabiru yana da ɗa Hanif wanda kuka yi karatu a Canada?
Oh! Ya tuna ni kenan.
Akwai Wani gini da zai yi na Women Center, to kwangilar ce ya bani ya ce in gaya miki ke za a baki.
An dai ji kunya.
Mommy, in ban da abinki. Kin ga in na nuna masa na gane shi tun farko, sai class ɗina ya zube.
To amma kuma class ɗin ne har da babanki?
Kai haƙuri, papa. Yaushe za a fara yanzu?
A ki yi haƙuri. Ina ɗan jiran plan ɗin wajen ne tukuna. In ya so idan aka kawo mai zai danka a hannunki sai ki ci gaba da abin da zaki.
Allah ya kai mu.
A baya, baby na, ai ba mu gama magana ba. Ni fa magana ta gaskiya na gaji. Ya kamata a kawo min wannan sirikin nawa da mu gaisa da shi. In gan shi ya gani.
Kwanan nan.
In ban da abin yaran zamani ya magana a ce musu civilization.
A'a, no, ba haka ba ne ba. Ya kamata ki gane ba mu da wani aboki da ya wuce ta. Kuma har kullum shi uba akwai buƙatar iyaye su zama 'ya'yansu su ne abokan shawararsu. So ni ba ma na ɗaukan ta a matsayin wata kamar ɗaya.
Ta zama aboki.
A ta zama abokiya kuma ta zama abokiyar shawara ta. Irin wannan abun fa ya kamata har kullum mu riƙa gode wa Allah da Allah ya mu cikin rufin asiri, cikin arziki. Su ma kuma musu addu'a Allah ya azurta su. Saboda arziki da kwanciyar hankali ita take sa ka iya sanin halin da 'ya'yanka suke ciki, su ma su san halin da kake ciki. To amma duk lokacin da aka ce wato talauci ya ratsa, to shi za ki ga da gari ya waye da uban da uwan da 'ya'yan sun zama kamar tsuntsaye, kowa ta cikinsa yake. So ba wanda ya san ya ɗaya ya kwana ya me matsalar ɗaya. Ko ba ki gane ba?
Allah ya rufa asiri.
Ki ƙara min nono, sannan ki kawo min ruwan tea ɗan kurɓa.
Masu danne hakkin talakawa, masu cin hanci da rashawa, masu lalata dukiyar gwamnati, masu wulaƙanta al'umma, duk babu wanda zan ƙyale a cikinsu. Ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ni da ku, komai matsayin mutum, komai girmansa, duk yadda yake jin kansa, kada mu ƙyale shi. Ku amsa min da kun amince. Duk wanda zai kishin ƙasarsa da al'ummarsa ya kasance tare da mu. Da fatan kuna ji ko? Najeriya ƙasar mu ce. Dole mu so ta, mu kishinta. Wanda yake santa mu ma muna son shi. Wanda baya santa ba ma son shi. Wanda yake kishinta muna kishinsa. Wanda kuma baya kishinta ba ma kishinsa.
Yallaɓai, wasu ne suke so su yi ƙanwata fyaɗe, kuma suna da yawa, na rasa yadda zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
No soyayya ta ruwa. Soyayya.
Wa alaikum salam. Eh, barka da ya aiki.
Barka da.
Yawa, sannu dai.
Da Allah ma tambaya ne.
Allah ya sa na sani.
Ko nan ne gidan Aminu?
Kwarai da gaske nan ne gidan Aminu.
Yana nan kuwa?
Kash, wallahi ya yi tafiya ya je Kaduna. Amma lafiya?
Ashe tafi.
Eh to gaskiya yau ya kai kusan sati da tafiya.
Kaga zai dawo. A ina yake shooting a Kaduna?
Wallahi ban san inda yake shooting a Kaduna ba. Maganar gaskiya kenan mutumina.
Ai ba wannan ba ma. Mu san yaushe zai dawo shi. Yaushe zai dawo?
Gaskiya wallahi ban san ranar da zai dawo ba. Romeo and Juliet. Romeo and Juliet.
Wai ba za ki ci abincin ba ne, ki riƙe cokali kina wasa da shi?
Bana jin yunwa ne, mama.
Me kika ci? Ni ga kaka kwana biyun nan ne ta ƙoƙari ki ci abinci, kin ki cin abinci, me ke damun ki?
Haba, sai ka ci yaƙi. A baby na, ya haƙuri ki ci abinci.
Abba, ni ba zan ci ba. Bana jin yunwa.
Wai baby na, da yake damun ki ne?
Babu komai, kawai dai bana jin daɗi ne. Wani abincin ma in na ji tada min zuciya yake yi.
To kin gaya wa likita ne? Haba, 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 na. Ya za a yi ki haka? Ina ganin ki wayayya da ilimin ki. Ya za ki bar cuta tana damun ki kuma ba za ki sanar da likita ba? To kin ga. Ti kike so ki sha? Je ki haɗa ti ki sha. Kina ji na? Idan kin je haɗa ti ɗin, da Allah ki haƙuri ki haɗa shi kauri.
Ba wani shayi da za ta je ta haɗa, zuwa za ta yi ta kwanta tana lallasa
A'a, kar ki faɗa haka. Ni na san abin da yake damun mommy na. Baby na, na san abin da yake damunta. Ke dai kawai ki taya ta da addu'a, Ubangiji Allah ya bata abin da take so. Ina tabbatar miki baby na ta faɗa yanayi na soyayya.
Soyayya?
Ƙwarai kuwa. Kin san baƙin zuciyoyi sukan sha wahala a soyayya kafin su iya jurewa. Domin su a farko babu abin da suka sani illa daɗinta.
Kai ma dai Alhaji.
Da sannu za ta sanar da ke abin da yake damunta, ko da ku baki gane abin da take nufi ba.
Ni ban ga hakan ba.
Hajiya, bari in gaya miki wani abu. Duk inda uba yake, ya fi uwa sanin halin da 'ya'yansa suke ciki. Sai dai kawai a matsayin mu na maza mu ɗauke kai, kuma mu shiru mu ƙi faɗa. Sai dai idan uban shashasha ne. Wai zabun na 'yan Daura baki gyara su ba ne?
Ka ɗauka mana.
Ina mai sanar da kai cewa ina ɗauke da juna biyu.
Wani irin juna biyu? A ruwa kika sha?
Ban gane a ruwa na sha ba. Ya za ka yi min abu in zo in faɗa maka ka ringa ce min a ruwa na sha?
Idan dai ba a ruwa kika sha ba, zan yi mamaki domin ni ban san wani abu game da wannan ba. In kina da juna biyu, ki je ki nemi wanda ya miki juna biyu ki, amma ba a nan ba.
Wannan irin maganar banza kake yi. Kai ka fi kowa sanin bani da wani saurayi sai kai. Ya zan zo in faɗa maka kuma ka ringa min musu?
Ni ke ce wannan magana banza?
Ni ne nake magana banza? To ina miki gargaɗi, ki kiyaye kanki. Idan ba haka ba za ki nadama abin da zai faru.
Kai ɗin banza, kai har ka isa?
Idan kika sake buɗe baki, kika sake ce min banza, zan ɗauki wannan bakin abu in daki bakin ki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da Kai baki.
Ya barka ne. Baki kuma?
Eh, na amma na aje su a masaukin baki.
Ai ba na expecting wasu baki yanzu.
Eh, sun mun bayani, sun ce kun yi magana da su zaka musu ambassador na Azman.
Okay. Ashe yau ne appointment ɗin na manta.
Wallahi.
Ka san me zai faru? Ka ɗan gaya musu cewa su ɗan jira da saboda musu surprise.
Okay, to shi.
Mommy! Mommy! Mommy!
Yes, my son. Yes, my son. Ramadan!
Am! Gobe ina birnin Niamey.
Gobe?
Ƙwarai kuwa. An ce mutumin zai je wasa a Niamey. Shi za zan bisa.
Na sani. Ba zai wuce a Nuhu ba.
Ƙwarai kuwa.
To Ubangiji Allah ya kai mu gobe.
Amin ba. Sai ya dawo.
Bye bye. Ramadan da Ali Nuhu, Ramadan da Ali Nuhu. Allah kiyaye hanya.
Mommy.
Yes, my son.
Me yake ci?
Chocolate cake ne. In za ka ci da kwafo. In je kicin in yi maka.
Kin san me nake miki kuwa?
Eh, da zan yi sani.
Snapchat nake miki ba.
Snapchat or not Snapchat, in za ka ci in je kicin in je in ɗebo maka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mommy, na yi.
Alhamdulillah. Na lafiya. Yau ma an zo wurin amaryan ne?
Mommy, I'm so sorry. Dama ko last time da na zo wurin Ramadan na zo.
Ke da dakata. Wani irin magana ne wannan? Me ka gidan nan?
Sai ban baki. Yarinya. Na gano abin da ke tsakaninki da ɗana.
Me bara zo mu je ko? Ke me matsalar ki?
Kai ma me problem?
Ban ga miki cewa duk lokacin da yake cikin gida kake ƙara zuwa? Me yasa ki dinga maka?
Look, wait, Ramadan. Saboda Allah da Annabi, saboda ka san ina son ka, shi yasa kake min haka? Anya kai ɗan adam ne ma kuwa? Fi sabilillahi. But wait, at least idan kai ba za ka zo gurina ba, ka dinga bari na ina zuwa gurin ka mana. Eh, kana ganin abin da kake min Da nake ciki, saboda Allah da Annabi, kana ganin abin da kake min ya dace kenan?
Kin ga dakata. Kin ga yanzu wannan magana da muke da ke? Gobe zan tafi Niamey. Domin wannan bawan Allah zai wasa gobe a Niamey.
What? Za ka tafi kallon wasan shi. Kana nufin kallon wasan shi ya fiye min kai, ya fiye ni kenan ko? Ya fi ni ko? Ka manta gobe birthday na?
Na sani.
Ka manta? No, ka manta kake so ka gaya min? Za ka tafi Niamey?
Shi birthday din ba a ɗaga shi ne?
Mene? Shi abin da za ka je yi, tafiyan da za ka je yi, ba za ka ɗaga shi ba kai ma?
Wasan wannan mutumin? Kike irin wannan maganar, Maryam. Idan na je na dawo sai mai birthday ɗin nan. Ba shi kenan ba.
I don't care. I don't. Ka san me? Ramadan, ka san me? Forget about everything. Forget about the birthday. Da ma duk wani abu da ya taɓa faruwa tsakanina da kai. Kawai ka san me nake so da kai? Birthday na ba zan ɗaga shi ba. Fasa shi zan yi. Saboda ban ga amfanin yin birthday na baka nan ba, ban gan shi ba. Kuma ka san ma me? Ka bar shi. So ne ko? Ba na ma son ma in ka tafi ma ban son ka dawo, ban ma son ka kira ni, ba na son ka ƙara nema na. Ba zan ji ka ba, ka ƙyale ni.
Maryam! Mun ga abin da ya muku. Kan da zan yi wasan ku. Har kuma zan ya ku ina zuwa. Maryam! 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 Buɗe min gate.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau sai kin san kin zo gidan da wallahi ba kowa zai zo ya fita lafiya ba, sai kin yaba wa aya zakin ta.
Ba wani shiru da Allah. Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash, shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina?
Ke kin isa ki shiga tsakanina da Mahadi? Wallahi tun da na gani nake so, to wallahi sai na ɗauka. Ke ba da ke ɗaukan nausu, ke ki ce ba za a ɗauki naki ba. To wallahi tallahi ba ki isa ba.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Wallahi isa hura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Ga kinan butulu, ke duk duniyar nan idan ana magana butulu ai shugaban butulu ta duniya za a baki. Ke kin isa ki faɗa ma wani butulu? Banza, wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u. Wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Mahadi TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!